Tashar Mama Afirka Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Izzatu Umar. Shirin Ra'ayi Riga kenan kai tsaye da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga kenan na Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
To jama'a, mun fito ne a cikin shirin namu mai suna Ra'ayi Riga domin mu tattauna kan maudu'inmu na yau mai suna zaɓen 2019. Don haka mun fito domin mu ji ra'ayoyin mutane iri daban-daban. Don haka masoya, ku biyo mu a cikin shirin namu don jin yanzu za ta kaya. Na gode.
Ra'ayi riga. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Mama Africa Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko za mu so mu san sunanka, sana'arka da kuma inda ka fito.
Na farko dai suna na Ali Zakiru, sannan kuma ina garin Samaru ne, sannan kuma sana'ata waƙa nake yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, Malam Aliyu Zakiru, me za ka iya cewa game da zaɓen 2019? Wato ina nufin tsakanin Buhari da Atiku, wa kake ganin ya fi dacewa ya zama shugaban ƙasa a zaɓen 2019?
Buhari shi ya cancanta kuma shi za mu zaɓa don ya ci gaba da ka inda ya ɗaura.
Ko za ka iya faɗa mana dalilinka na faɗin haka?
Dalili shine Buhari ya ɗauko hanya wanda mu jama'an al'ummar Najeriya za mu samu ci gaba. To kuma kagan an da aka ce ba shi ya koma ba, bayan da za a yi a ƙarasa abin da ya ɗauko. Dalili kuwa shine duk wanda zai zo ƙudurin shi zai sa. To shi kuma wannan ƙudurin shi na taimakon al'umma ne da son ci gabansu. To kaga in dai aka ce ba Buharin ya koma ba, bayan da za a yi a ci gaba daga inda aka ɗaura. Sannan kuma Buhari mutum ne wanda ba wai kan shi yake so ba, al'ummar Najeriya yake so su ci gaba. Saboda akwai wasu abubuwa da ya yi a zaɓen da ya gabata da muka zaɓe shi, ya yi wasu ayyuka wanda duk wani shugabanni kuma in ce wannan shugaban idan ya hau ba za mu sa ran zai mana ba. Saboda mene? Ya ka kawo ci gaba da yawa. Na alal misali, da ana cikin kunci ko misali na Boko Haram da sauransu, amma zuwan Buhari ya dakatar da wannan. Sannan kuma akwai kuɗaɗe wanda su shugabannin da suka gabata kafin shi sun ɗiɗɗiba sun kai ƙasashe don su je su gina kansu da sauransu. To falillahi alhamdu, shigowar shi Buhari ya dawo da wannan kuɗaɗen. Kuma kaga to duk idan aka ce ba Buharin ya koma ba, bayan da za a yi a ci gaba da wannan abubuwan. Saboda a kwanakin nan ma akwai wani abu da aka turo a Facebook, wasu kuɗaɗe ne wanda aka kai can ƙasarmu na ƙetare aka ajiye su, don sai aka shigo da su don shi wanda zai hau shugabancin ƙasa ya zo ya amfani da su saboda kamfe ɗin shi. To amma cikin ikon Allah sai jami'ai suka kama wannan abun, suka zo suka dawo da shi. Kaga wannan abun abun farin ciki ne, ko ba gaskiya ba? So kuma ta dalilin Buharin, saboda shi mai gaskiya ne kuma ya ɗaura masu gaskiya, har yasa su ma suka yi wannan abun. Amma da a ce ba gaskiya ba ne Buharin ke da shi, da ba ma za a yi wannan abun ba. To amma walillahi alhamdu, saboda gaskiyan shi ne sai aka dawo da wannan kuɗaɗen, ko ba gaskiya ba? Saboda ya zo ya ci gaba da ayyukan da zai abin. To mu dai fatan mu a nan wurin Buhari ya ci gaba.
To amma baka gani idan har Atiku ya zarce ya ci zaɓen 2019, Ba ka ganin zai abin da Buhari ma bai kwatankwacin shi ba?
Gaskiya ban da yaƙini, gaskiya ban da yaƙini.
Ko za ka iya faɗa maka dalilinka akan haka?
Eh, dalili shine kowa da ya san dai Atiku mutum ne tun a yanzu yana da hali, ba mu san abin da alal misali idan ya hau zai yi ba, amma mu ba mu da yaƙinin cewa in dai ya hau kan mulki zai yi kwatankwacin abin da Buhari ya yi.
To shikenan, Malam Aliyu Zakir, mun gode sosai.
To na gode ni ma, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Sannan koyaushe fatan mu dai Buhari dai ya ƙara koma kan mulki.
To Ubangiji da yayi, Allah ya ba mai rabo sa'a. Me za ka iya cewa game da zaɓen 2019, wato ina nufin tsakanin Buhari da Atiku, wa ka fi ganin ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa?
Gaskiya a tunanina kuma da ra'ayina, Atiku ne ya kamata ya zama shugaban kasa.
Ko za ka iya faɗa mana dalilinka na faɗin hakan?
Dalilina shine a lokacin da Buhari ya mulki na farko, mutane da sun faɗa mana sun sha wahala, kuma yanzu mun zo mun girma kuma mun gani still a 2015 da ya election mun zo kuma still muna ga abin da yake faruwa tun da. So for us to choose Buhari, it's better to choose Atiku, saboda Najeriya yanzu ba a mulkin gaskiya. Da ya zo ya ce mana wai zai mulkin gaskiya, zai gyara mana ƙasar mu. Najeriya yanzu ba a mulkin gaskiya. All we need is that kawai talakawa kawai su ji daɗi. That is what we need from this election.
To amma baka gani Buhari ya iya ƙoƙarinsa akan wannan mulki nasa na ganin cewa ya kawo tsaro, sannan kuma ya yi gyara iya iyawarsa a Najeriya?
Ya yi ya tsaro kuma ya gyara, amma still ai ba daina kashe-kashen da ake ba. Ga sojojin mu an tura su Maiduguri, kullum kashe su ake, kuma no any support da ake ba su a can.
To shikenan, mun gode sosai. To Malama Bilkisu, me za ki iya cewa game da zaɓen 2019? Ke a naki tunani da kuma ra'ayi, a tsakanin Buhari da Atiku, wane ne ka fi gani ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa a zaɓen 2019?
Alhamdulillah, ina son Buhari ya wuce ya ci zaɓe a zaɓen 2019.
Me dalilin ki na faɗin hakan?
Dalili na shine sun ɗauko abubuwa masu kyau waɗanda muke tunanin insha Allah in dai suka zarce za a ci gaba da samun irin wa'annan ayyuka masu kyau da suka ɗauka, saboda idan wani ya ci yanzu, to wannan aikin fa za a bar shi ne, sai kuma su kuma su ɗauko nasu sabon wani abin nan ɗin.
Amma ba kya tunani Buhari ya yi tsufan da ba zai iya riƙe Najeriya ba a yanzu?
Ai inda ba zai iya riƙewa ba, da Allah ma ba zai ba shi ba.
Malam, me za ka iya cewa game da zaɓen 2019? Ina nufin tsakanin Buhari da Atiku, wa kake gani ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa a 2019?
A gaskiya a cikin shugaba Buhari, wanda shine current president dinmu a yanzu, da kuma shi mai neman kujeran shugaban kasa, wato Atiku Abubakar, ba wani abu zan ce ba illa shi Atiku Abubakar ya taɓa yin mataimakin shugaban kasa, wanda a lokacin da ya mataimakin shugaban kasa an san shi, mutane sun san abin da ya yi, sun san abubuwan da zai yi a lokacin, da abubuwan da ya masu kyau da mara kyau. Kuma haka shi ma Buhari, he was once military leader a Nigeria. Saboda haka duka an san qualities ɗinsu, but a ni a ra'ayina shi shugaba Buhari ya fi su qualities ɗin, ya fi kuma kowa duk wani quality da ya cancanta a ce shugaba yana da shi. Saboda me? Yanzu shi ya fara a 4 years ɗin nan da ya yi, gaskiya mun ga ci gaba a harkar noma da sauran abubuwa, sannan mun ga ci gaba akan ayyuka na an so kuɗin makamai da sauran. Sannan shi wannan magana na Boko Haram da ake magana a kai, dama kowane shugabanci tana da matsalanta da take gani, tana da hanyoyi da ake son a dinga kawo mata way back, ana son ba a son a ga ci gabanta, haka fahimta. To saboda haka su shi ma a lokacin Goodluck haka aka dinga yin Boko Haram da me, har ya kai ga ya yi bai samu cike ya ci gaba ba. Haka shugaba Buhari yana ƙoƙari, yana taimakon sojoji wayanda suka mutu, ana ba su kuɗaɗen su. Sannan yanda ya shekara 4n nan, mu muna son ya ci gaba saboda ya gyara. Sannan kuma yana ƙoƙarin ya kawo ma youth aiki, saboda matasan mu ba aikin yi. Yanzu in ka duba ƙwallo muka dawo a Najeriya, ƙwallon nan mutane da yawa ya zama hanyar abincinsu. To kuma duk da haka muna karatu, amma dai ba wasan inda za a dace ba. Saboda haka muna son wannan shugaba Buhari, tun daga wannan tallafi da yake bayarwa na noma, tallafi da yake bayarwa N-Power, ba a taba sai a mulkin shi, gashi na ya ba ma youth. Mun san su first batch da second batch suna benefiting yanzu haka. Sannan akwai third batch kuma ma da yayi a green, kuma an ce za a yi permanenting ɗinsu. Saboda haka mu gaskiya shugaba Buhari shine good political leader a Najeriya, saboda shi yana da integrity, Ba a taɓa samun shi da cin hanci da rashawa ba. Saboda haka mu voting daga yanzu har sai lokacin da ya ce ba zai iya ba.
To, amma baka tunanin cewa Atiku Abubakar zai iya aikin da Buhari ma bai kwatankwatan ce ba?
Eh to, ka san wasu za su yi tunanin haka bisa da an riga an ga aikin da Buhari ya yi yanzu. Amma ka san haka ne mutane suke ihu ihu ihu. Mu matsalan 'yan Najeriya, abin da muke da shi, da an ga wani in ya zo ya propaganda a media, ya ce kaza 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 kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai a biye mashi. Amma ga wanda he is currently yanzu haka yana aiki, mun ga ambitions ɗin shi, abin da ya faɗa a manifeston shi gashi yana yi. To gaskiya mu mun fi son shugaba Buhari. Atiku kowa ya san shi yana satan kuɗi kuma political looter ne, saboda haka ba ma san shi.
To, mun gode sosai, malam. Malam Shamsuddin, me za ka iya cewa game da zaben 2019? Wato ina nufin tsakanin Buhari da Atiku, wa kake ganin ya fi dacewa da ya zama shugaban kasa?
Eh to, a gashin gaskiya wanda muke ganin ya fi dacewa zama shugaban kasa shine Atiku Abubakar.
To, ko za ka iya faɗa maka dalilanka na faɗin haka?
Eh to, dalilanmu na faɗin haka, shi dai wannan shugaba da muke rayuwa da shi a yanzu yana da jinin talauci, kuma baya da jinin talauci, su jam'iyyar jam'iyya ne wanda suke shiga rigar mutunci, bacin cewa sun kafu ne da niyyar mugun nufi domin su zo su yi ramuwar gayya, ba wai su yi mutane gyara ba. Kamar mu mutane waɗanda muke rayuwa a arewacin Najeriya, har yanzu ba mu san menene alfanun wannan gwamnati ba, sabida kawai suna jefa mutane ne cikin talauci da barazanar rayuwa. Dalilin mulkin Buhari aka san wani abu kidnapping wanda mu ba mu san da shi ba, wanda ko sati ba yi ba, ko a cikin week ɗin nan, cikin juma'an da ta wuce, sai da aka ce idan Allah ana neman gudunmuwa 300,000, an saci wani talaka ne kuma zai je aikin gini a nan Nijar, an sace shi. Sannan kuma wanda baka zaci zai yi bara ba, sai ka ga ya tashi a masallaci yana wa mutane kuka yana bara. Hasali yanzu saboda tsabagen lalacewan gwamnatin mulkin Buhari, sai dai kaga an yanki wani wuri an ɗage musu wuta, na wanda jiya mu victim ne akan haka. NEPA kawai sun haɗa kai sai su ɗaga wuta, kuma sai su dawo su sace kayan da aka sata na transformer. To mu in har haka mulkin Buhari take, gaskiya muna nadama, bata haifar mana da komai face nadama. Hasali sun ɗaɗɗana mu kowa bom a ciki, bom ne wanda yake shiga ciki ya fashe, wanda cewa da gwamnatin da ta wuce ana cewa tana sa bom yana fashewa a masallaci, sai ta yi amfani da kuɗi kenan. To yanzu in haka an canza ta ta hanyar da yanzu ba a buƙatan kashe kuɗi kan a kashe ka, sai dai a sa ka a cikin kunci da fargaba na yau da gobe na rayuwa. Shi zai sa ma ciwo, ga talauci na damun ka, wanda a haka sai dai ka ga mutum ya mutu. Yanzu in ka koma ta cin hospital, za ka ga cewa mutane gashi gagarumin mutane ba su san yadda za su samu magani saboda ba likitoci, ana yajin aiki. In ka duba sanadiyar mulkin Buhari nan gashi ABU ne ana ta yajin aiki wanda mu san makaman shi ba. Suna buƙatar a ƙara musu kuɗi domin a ci gaba da karatu, a inganta ilimi. Sai dai aka ɗiba kuɗi aka ce an ƙara ma police, wanda su ba su buƙaci haka ba. Kuma sannan daɗin daɗawa, shi mulkin Buhari kawai mulki ne wanda yake shiga rigar mutunci, yana amfani da cewa mu gaskiya da za mu ba shi shawara, shi Buhari bai cancanci yin mulki ko a gidan shi ba, sanadiya da idan Buhari ya tsaya takara, in ya ci a mutu, in ya faɗa a mutu. To duk wanda yake zama salon mutuwan wasu, to gaskiya shi ba alheri bane a shugabanci. Mutum ne wanda yake tunanin cewa mutum ne wanda yake mana mulki da daskararren tunani, tunanin da sai dai a meme. Shekara 40 ya wuce ya ce ai noma shine hanyar ci gaba. A sanda duniya ke ci gaba, mu sai ya dora mu ya mai da mu gona. A yanda yake tsoho yanzu haka in ka gani, saboda mene? Idan da ba har na san dan Najeriya tun da ya shekara 16 neman takara, mu ma sai ce mu fito mu takara, saboda ta hanya ake samun ingancin rayuwa. Mu mun zo a matsayin mu na musulmi, mun zo bautan Allah duniya ne, ba mun zo siyasa ba ne. To tsarin mulkin Buhari ya sa hasali sai ka koshi kake iya samun nutsuwan da zaka bauta ma Allah yanda ya kamata. To a mulkin Buhari mutane da yawa ba sa samun daman bauta ma Allah yanda ya kamata, domin kawai sun zo ne sun dama wa mutane kunan kafirci, sun haɗa wa mutane talauci da jahilci. Kuma wannan talauci da jahilcin baya haifar da komai sai kai ka ga muna kashe junanmu. Abu da an kamar dai kawai in ce ma in short, Buhari ya ɗura ɗan Najeriya a cikin buhu ya jijjiga. Hasali mu yanzu ba mu san fet ɗin mu a Najeriya ba. Duniya ta ci gaba, Buhari sai dai ka je ka buga layi a baka buhu 3 na taki, wai a ce kai gona.
Mutane da yawa ba manoma ba ne, amma Buhari ya mai da su gona saboda babu yadda suka iya. Wasu kuma in suka siya, mu kuma sannan mun san wannan abu da yi ba wai da niyyar taimaki mutane ba ne, a'a, yana so ya ƙara jefa mutane cikin kunci ne. Da a ce gwamnatin shi na adalci ne, zai ce ne bari ya taimake su, ya ba su kyauta, ba ya ba su bashi ba. Domin mene? Talaucin da ake fama da shi, gaskiya ba mu san makama ba a yanzu, har sai muna tunanin cewa shi kuma Atiku kamar za mu iya fassara cewa wata rahama ce mai yaye talauci na wanda yanzu wanda zaka ga ce ma yana son Atiku, zaka ji ya ce ne yana son Atiku sanadiyan Atiku zai ba shi kuɗi. Amma haga Buhari, babu daga Daura zuwa Kaduna babu mutum ɗaya wanda Atiku ya ɗaga. Amma yanzu mu a nan garin Samaru kawai in ka je nan za ka ga flyover na an yi, wanda za ka ga wannan kuma Atiku ya yi. Za ka ga al'amura na ci gaba wanda za ka ga cewa wannan duk Atiku ne.
A tunaninka, tsakanin Buhari da Atiku, wane ne fi dacewa da ya mulki Najeriya a shekara ta 2019?
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'an Najeriya. Na kasance mai murna da na samu dama irin wannan wanda yake za a sa talaka ya faɗi ra'ayinsa akan abin da yake ganin ya dace tsakaninsa da Allah, ba don ainihin siyasa ba. Ni tun da nake a rayuwa na ban taɓa siyasa ba, illa siyasar gidana, har ga Allah. Ina da ra'ayin ni duk wanda zai ke yi don Allah mu zaɓe shi, muna ganin mun yarda da shi mutumin Allah ne. Kuma ko babu komai, har ga Allah, a matsayina na dattijo ina da shekara 65. In ko ban san ba zan amfani da gaskiyan da na sani ba, to gaba ɗaya ban da amfani. Gara ma kar in magana, muddin in ba zan magana don Allah ba. Kowa yake da hankali, mai mutunci da hankali da sani, mai dattijo mai 'ya'ya, dattijo mai 'ya'ya maza da mata, yara da manya. Na aurar da 'ya'ya maza, na aurar da 'ya'ya mata. Na san menene ke faruwa a ƙasar nan, kuma na samu shugabanni waɗanda suka yi mulki a ƙasar nan wanda suke suna da yawa. Kowa na riga na karanci halin shi gwargwadon hali. Na yi imani har ga Allah, duk abin da yake akwai, in za ka so mutum ka so shi don yana son Allah, an kuma za ka ƙi shi, ka ƙi shi don ya ƙi Allah. Kuma daga zaran ka ƙi gaskiya, mutum ba zai ga gaskiya ba. Ko babu komai, akwai wanda shike shi don Allah ya zo ya mulki a ƙasan nan, kuma da farko ya yi mulkin nan mun gani, sisin kawai bai da shi, ƙarshe ma taimakon shi ake, ana gina mai gida. Hatta moto, akwai lokacin da wani ɗan jarida yake faɗa da cewar ga suna cikin moto, moton ya lalace, yaya za a yi? Aka ce a je a kawo sabon moto. Ya ce shi ba wannan yake buƙata ba, wannan ba za ta gyaru ba, ma'ana ta gyaru. Kuma kowa ya riga ya tabbatar da cewa duk wanda yake Najeriya nan, na imani har ga Allah, in dai don Allah zai yi, don Allah zai yi. Musulmi da Kirista, kowa addinin shi ya nuna masa ya so mutum don yana son gaskiya. To mutum zai so cewa har ga Allah zai zaɓi Buhari, don saboda menene? Shi ya zo ya mana mulki ne, baya son kuɗinmu, shi don Allah yake tabbatar da cewa ƙasa ta zauna lafiya cikin hukuncin Allah. Magana Boko Haram ɗin nan, waɗanda suke neman su jayayya da shi da sauransu, ba baƙin ciki da su suke ba, sa baƙin ciki da Boko Haram ne. Shi ko kullum abin da yake kwana da shi kenan, yana tashi da shi, don saboda ƙasar shi ta zauna lafiya lau. Mutum irin wannan ba shi za mu so ba a matsayin na iyaye masu mata, masu 'ya'ya. Mu so mutum don Allah mana, mu ƙi shi kuma don Allah in yaƙi Allah. Tsakanina da Allah, ina son Buhari tsakanina da Allah don yana son Allah, ya kasance dattijo ne mai yi don Allah. Amma yara, ba mamaki yara na zamani, su abin da suke buƙata su dai, musamman ɗan arewa, shi ɗan arewa abin da yake so, in an ce za a samu, to ya kawo, a kawo yanzu a bashi, a kawo yanzu a bashi, saboda ko ƙasan ta lalace ko ta mutu gaba ɗaya bai damu ba, saboda bai san consequences, bai san ainihin haɗarin da ke gaba ba.
To amma baba, baka gani ana ta maganan yunwa, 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 cewa mulkin Buhari ba abinci, ana ta kuka da yunwa, baka ganin na kasan shi akan haka?
Alhamdulillah, wannan magana da kake ji da gani ba komai ba ne ba, adawa ce, ba wata abu ba. Kuma yan arewa, kamar yadda mutane suka gane gaskiyan abin, dan arewa shi ba kishi gare shi ba. Dan arewa kuma inda za ka kawo miliyan 1 ranar duniya yan Najeriya ba har ya kawo miliyan ya ba kowa, wallahi sai an kare ana zagin shi, ana cewa barawa ne ko wani abu mai kaman haka.
Tsakanin Buhari da Atiku, wanne ne ka fi gani ya fi cancanta da ya zama shugaban ƙasa a zaɓen da za mu shiga yanzu?
To ai wannan abu ne da yake a fili, ko ban faɗi ba mutane sun sani, amma tun da tambaya aka yi min zan faɗa abin da ke nan. Ina ganin Buhari shine daidai da Najeriya saboda dalilai da dama. Na farko, Buhari nan dattijo ne wanda yake magana ɗaya, sannan duniya ba Najeriya kaɗai ba sun shaida mutum ne mai yin magana ɗaya wanda in ya faɗa ba yana iya yi. Kuma mun ga alamu a mulkin da ya yi, saboda ana matsalar Boko Haram, duk inda ka je ba kwanciyar hankali, ba ma wanda yake Maiduguri kaɗai ba, ko ina kake ba ka da kwanciyar hankali. Duk inda aka ce haɗa wani hold ka zo wurin hankalinka a tashe ki, amma zo hankali ya kwanta, ka ga mutum ne da kamata a zaɓe shi. Sannan mutumin nan kuɗaɗen da azzalumai na ƙasar nan suka kwasa suka kai ƙetare, zuwansa an dawo da shi, kuma in bacin shi ba za a dawo da wannan kuɗin ba. An dawo da kuɗi yanzu na asusun gwamnati. To kaga idan aka ba shi dama ƙara kuma a mulki, shine daidai da Najeriya, zai aiki da kuɗin da ya samo tun da an ba shi dama ya aiki da shi. Mun ga example a baya lokacin Yar'Adua ya tara kuɗi, amma da Allah ya ɗaukar shi sauran mutanen nan fata-fata da suka yi da kuɗin Najeriya. Haka wani ya zama idan aka ce ba Buhari ba ne, kuɗin da aka tara za a kashe kuɗin nan. Gara a ce shine, tun da shi ya aso kuɗin nan, to shi ya kamata ya aiki da kuɗin.
To amma kai a tunaninka baka gani Buhari ya yi tsufan da ba zai iya riƙe Najeriya ba?
To in magana tsufa ake, Obasanjo ya yi mulkin Najeriya a farar hula kuma ya girma Buhari nan, kuma ya mulki lafiya ya gama. In ana tunanin rashin lafiya ne zai Buhari, Allah ba shi lafiya da zai yi mulkin Najeriya har shekara 8 gaban ma, ba shekara 4 ba.
To shikenan, mun gode sosai Malam Umar Faruk mai daraja.
Na gode.
A tunaninka tsakanin Buhari da Atiku, wa ka fi ganin ya fi dacewa da ya zama shugaban Najeriya?
Gaskiya Atiku ne.
Za ka iya faɗa mana dalilin ka na haka?
Eh, akwai dalilai sosai.
To muna jin ka.
Dalili na farko shine Atiku shi mutum ne mai kyauta, kuma you are a politician, ana son ka da kyauta, hannunka a buɗe. Buhari na ɗaya bai da kyauta. Na ɗaya kenan, number one. Abu na biyu kuma, gaskiya makaryaci ne, kuma siyasa ba ta tafiya da ƙarya, saboda ya yi alkawarin in ya je wurare, in ya je wurare kamfen, ya alkawarin zai yi kaza, zai yi kaza, ko ɗaya bai yi ba. Ni na kalla kamfen bidiyon shi a Sokoto, talakawa na kuka, ya ce ana siyan buhun shinkafa 8,500, 85, a lokacin Jonathan. Ya ɗaga ₦1,000 ya ce sai ta koma haka. To mu muna tunanin buhu ne yake so za ta koma haka, mu kuma talakawa muka raja akan hakan. Sai daga baya, at the end of the day, a mulkin shi an sai shinkafa ₦20,000 a Sokoto. A sauran wurare irin su kudu an siya 25, tiya ta kai 1,000, wani wuri 1,200. Kaga na wannan ai bai cika alkawari ba. Sannan kuma yanda yake shugaba, ni tun da nake a duniya ban taba ganin wanda mutane suke so irin Buhari ba, amma shi bai son talakawa. Tunda in ka duba ko su Sardauna wanda suka fi shi suka kwato ma ƙasa yanci, su Sir Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa, su da suka kwato mana yanci ma ba a mutu akan su yanda ake mutuwa akan Buhari ba, amma shi bai dubawa kwata-kwata samsam.
To amma kuma baka ganin cewa ko da a ce Atiku ya zarce, za a iya samun naƙasu daga gare shi kamar yadda aka samu naƙasu akan Buhari yadda mutane ke faɗa?
Gaskiya ba na tunanin haka, saboda shi mutum ne mai kyauta. Yanzu nan zai iya tsayawa a nan wurin ya ga nan bai yi ba, ya zo ba mu kowa kuɗi. Kuma shi talakan Najeriya abin da yake so, talakan Najeriya da ka je nan kamar titi, ya fi so je siyan abinci, taliya ya ga ta koma ₦100. Kuma shi Buhari abin da na lura, ba wai ya zo ba ne don ya taimaka talakawa, a'a, ya zo ne don ya bincike akan waɗanda suka tozarta shi da ya zo ya rama. Tunda in ka lura, ban san kai ba, ni dai a abin da na gani, tunda ya hau mulkin nan har gobe cikin bincike ake yi, bai je wani aiki ba. Kuma mutu arewa waɗanda suke mutuwa a kan shi bai musu komai in ba wannan titin da ya ɗauko yanzu wanda ake so a gyara da Kaduna zuwa Abuja ba. Kuma shi kankin kanshi wannan wurin risk ne, an ki fara komai sai accident ake yi. Kansilan garinmu na nan yanzu, kansila shekaran jiya wancan ya accident a hanyar Kaduna. An yi accident a hanyar nan ba iyaka, saboda mene? Ba a gyara da wuri ba. Ka ce kana so za ka yi aiki, sai ka yi abin da za ka yi da sauri, ka yi ka tashi, ba sai
To amma kuma baka tunanin cewa an samu tsaro a Najeriya fiye da da?
Eh to, ina tunanin haka, ba na tunanin haka. Abin da ya sa ce ina tunanin haka, don yawan tashin bama bamai ya ragu, amma kuma yanzu ya mutanen da ake kashewa, especially sojoji, a duniya ma ni ban taba ganin an yi irin wannan tenuwan ba. Saboda dajin Sambisan nan an san 'yan Boko Haram ne a ciki, why not a tura musu sojojin sama su je su tashi a bombing dajin at once?
Wahalan da ake yi, saboda ni kaga a Sambisa an kashe yan uwana guda uku, an kashe mun abokai sun fi huɗu. To menene amfanin dajin? An san criminals ne a ciki, me zai hana a je a bombing dajin? To shi nan kaga nan ma ina ganin lack of experience na Buhari, tunda former su tsohon soja ne ba, you are a officer. Duk wani abu da zai faru, har ka kai general ne ko brigadier general, a ce wai baka san yadda zaka je a attacking dajin da yan Boko Haram ke zama ba.
To malam, mun gode sosai da bayananka.
To don haka kawai ya yi haƙuri ya sauka, ya ban mai wanda za su iya, yara masu jini a jika.
Tsakanin Buhari da Atiku, wanne ne kika ga ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2019?
Buhari.
Me dalilin ki na faɗin haka?
Saboda dalili na, saboda Najeriya yanzu an samu zaman lafiya ba kamar da ba. Kuma insha Allah muna sa rai ma ko ya ƙara hawa ya ƙara samu, a ƙara samun zaman lafiya a Najeriya kan insha Allah.
Amma ba kya ganin kamar Buhari a halin da yake ciki yanzu ya yi tsufan da zai iya riƙe Najeriya yadda ya kamata?
A'a, ba na ganin, insha Allah zai iya riƙewa.
Malam Muhammad Sani, me zaka iya cewa game da zaɓen 2019? Kai a tunaninka kuma a ganinka, tsakanin Buhari da Atiku, wane ne ka fi ganin ya fi cancanta da ya zama shugaban ƙasa?
Ni a ra'ayina na fi ganin cancantan a Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa a 2019.
Ko za ka iya faɗa mana dalilanka?
Dalilai na shine a shugaban da yake ci, shugabanmu na yanzu Muhammadu Buhari, mun zaɓe shi da tunanin cewa waɗanda suka yi shugabanci baya sun yi abubuwa na ɓata, wanda yake yi mana alkawarin gyara abubuwan da su suka ɓata. Amma mafi yawa duk abubuwan da suka tafi a kai, shi ma da ya zo sai ya ɗora. In ka kalli maganan da tafi kyau, a tafi menene ya fi tsayawa a kanta na magana yaƙi da cin hanci da rashawa, har yanzu duk irin abun da ake yi a baya na wawaso da kuɗaɗen al'ummar Najeriya har yanzu ana yi. Wannan shine babban dalili na cewa kila watakila in muka canza muka zaɓa Atiku Abubakar, kila shi ya yaƙi ya cin hanci da rashawan fiye da shi wannan da yake kai yanzu, duk da zargin da ake ma Atiku na cewa shi amma ana ganin wai mai kuɗi ne. Kuɗi bai zama matsala. In har tsiya bai zama matsala a Najeriya ba, ban ga inda arziki zai zama matsala ba. Shi wannan kawai zargi ɗaya ake mai, shi mai arziki ne. To in ko tsiya bai zama, wannan matsiyaci, wannan mai arziki, in tsiya bai zama matsala ba, to ta ina arziki zai zama matsala? Saboda haka arziki, dalilin ma da kowa yake raye kenan, yana neman arziki. So ban ga dalilin da za a ce ana goyon bayan tsiya ba. Don haka ni I go for Atiku Abubakar 2019, saboda waɗannan dalilan da wasu dalilai da dama wanda in akwai lokaci zan iya faɗo su.
To shikenan, mun gode sosai.
Na gode ni ma.
Ra'ayi riga. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, tasha ta 127 akan decoder DSTV Africa. Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa Hausa, uwa ce ba da mama. Tasha ta 127 ta yi daidai. Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama. Tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama. Tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama, tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama. Tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Golden Stars. Tasha ta 127 muke waƙewa. Tashar da ta yi zarra Afirka kun ganewa. Mama Afirka Hausa ita take shayarwa. Ta yi zarra kafa Afirka babu mai taidata.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama. Tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa tasha ce mai Ce uwa mai ba da mama. Ta zagaye duka ƙasashen Hausa da ke a Afirka da kima. Kaf gidajen talabijin da suke a Afirka suna ta yaba.
Shirin Ra'ayi Riga kenan ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa.
Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga kenan na Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
To, Malam Abdullahi, me za ka iya cewa game da zaɓen 2019? Wato ina nufin tsakanin Buhari da Atiku, wane ne ka ga ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa?
Alhaji Muhammadu Buhari shi fi dacewa da ya mulki wannan ƙasan, don saboda me? Yana da wayo iri-iri, ba abin da bai sani ba a nan ƙasan. Ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi PTF, duk Buhari ne. Ya yi GOC hauri uku. To duk Buhari ne. To menene shi zai iya gaya Buhari game da wani mulkin ƙasa? Buhari yana tausayawa talaka. Kaga dai ban san shi ba, ban san gwamnan Kaduna ba, ban san kowa daga cikinsu ba in ban da ciyaman ɗinmu na nan local government. To don haka ina da ra'ayin Buhari ya mulkin ƙasar nan.
To, Malam Ahmad Adamu Adamu, me za ka iya cewa game da zaɓen 2019? Wato ina nufin tsakanin Buhari da Atiku, wa ka fi ganin ya fi cancanta da ya riƙe mulkin Najeriya?
A gaskiya ni a ra'ayina shugaba Muhammadu Buhari ya fi cancanta da ya ƙarisa ayyukan da ya ɗauko. Dalilai na a cikin irin wannan shine shi akalla ko ba komai yana da gaskiya da riƙon amana. An gwada shi ya fi su ɗaya, yana da gaskiya da riƙon amana, duk da akwai inda yake da rauni, yake da kasala. Yanzu muna sa ran idan ya koma wannan shugabancin karo na biyu, akwai mutanen da zai iya yaƙe su, duk da ba ma gadaman cewa ana cikin wani hali. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasa na da sun gwada mun gani, babu irin ɓarnan da basi ba, ba su kula ba, kuma shi yana cikin mutanen da aka fi kuka da su wurin lalata waɗancan gwamnatin na baya. A bisa waɗannan dalilan muke gani gara shi wannan ɗin, duk da wahalar da muke sha, mu ƙara gwada shi mu gani karo na biyu, duk da raunin shi, saboda akalla ba a ƙasar ba yana da abin da addini yake so da zamantakewa yake so, gaskiya da riƙon amana. Wataƙila a karo na biyun Allah ya bashi mutanen da za su taimake shi masu gaskiya da riƙon amana. Amma mafita shine ba jam'iyyar PDP ba, ba Atiku Abubakar ba. Atiku Abubakar ta kowane ɓangare, ko a rauni ne, ya fi Buhari rauni. Wannan yana daga cikin ra'ayoyina.
Me za ka iya cewa game da zaɓen 2019, wato shekara ta 2019? A naka tunanin, tsakanin Buhari da Atiku, wa ka fi ganin dacewa da ya zama shugaban ƙasa?
To, Allah ya kai mu lokacin. Tsakanin Atiku da Buhari, Buhari dai mun riga mun gwada shi mun gani. Mun san cewa ya zo da niyan ya gyara kasan nan. Shi kuma Atiku yana cewa ya zo da niyan ya gyara kasan nan. Amma ba mu san shi kamar da muka san Buhari ba. So Allah dai ya ba wanda ya san zai riƙe wannan kasan da adalci.
Na to, amin summa amin, mun gode. Malam Hashimu, me za ka iya cewa game da zaɓen 2019? Kai a tunaninka da kuma ra'ayinka, tsakanin Buhari da Atiku, wa ka fi ganin ya fi cancanta da ya riƙe mulkin Najeriya a shekara ta 2019?
To, alhamdulillah, ka san shi mulki na ɗaya wani abu ne na Allah. In Allah ya baka, bayan da mutum zai da kai. Na biyu kuma, a ƙasar nan muna da matsaloli da dama, ba tun wannan mulkin ba, tun lokacin mulkin PDP.
Shin matsalolin da muke da shi shine, na ɗaya, shi dai bawan Allah nan da yake kai ya kwatanta daidai gwargwadon shi, ya yi ƙoƙarinsa. Misali, shi Buhari, in kai maganar sa, mulkin da ya yi, ya yi mulki na adalci. Na ɗaya, mun zo mun tsinci kanmu 1992, mun so mu samun matsalan mai wanda ba zan taɓa mantawa ba. Daga nan kafin kai tafiya, amma ka samu sauƙi sai dai kana amfani da gas. Ba mu taɓa samun solution ɗin mai ba sai da bawan Allah nan ya zo. Muka zo muka samu matsalan kuma security na ƙasa. Mu kamar da muke nan Samaru, ba mu isa daga nan zuwa Sabon Gari ba, za mu je kafin mu kai Sabon Gari sai mun awa 2 a hanya saboda checkpoint. Duk checkpoint da muka je, akalla ba mu wuce ba sai mun minti 30 ne maka mafi karanci. Har Allah ya taimake mu, bawan Allah nan ya zo ya kauda mana da wayannan matsaloli. Sai muka zo magana tsakanin Atiku da Buhari. Shin menene ƙasa? Ina tambayar 'yan Najeriya, menene ƙasa? Abinda ake nufi da ƙasa, na ɗaya, economy. Without economy ba abinda za ka iya yi a ƙasa. Har muka samu bawan Allah nan ya zo from nowhere ya yi mana building economy ɗinmu, har ya zama a idon duniya yanzu in ka zama ɗan Najeriya ne kai, akan kalle ka, a ganka, a ga mutuncinka, a daraja ka. Saboda na ɗaya, an yi fighting corruption. Na biyu, ko office kake, kana tsoron kai sata, saboda in kai sata ka san asirinka zai tonu, kuma za a ɗau matsayi, za a ɗau mataki. To shin na ɗaya, Atiku, na ɗaya, ko baka ga mutum ya sata ba ko ya ɓanna, dole ka yarda da abu ɗaya zuwa biyu. Dole ka yarda da media. Kamar za ka ɗau azumi ne, kana musulmi, shin watan kawai za ka ganta ne? Ba za ka wata ba. Dole ka yarda da media. In kai da me za ka ce ma sarki musulmi ya ce ya ga wata.
Kuma dole ka bi.
Dole kuma ka bi. Balantana yau shugaban kasan ka, kana mataimakin shugaban kasa, shugaban kasan ka ya fito ya ce maka wannan bawan Allah baka da adalci, barawo ne kai. To ba abin da ya fi haka muni. Shin Atiku nan da yake so ya takara, na ɗaya ya zo ya wanke wa'annan abubuwa. Shin ba na ce kada ya takara ba, ya zo ya wanke wa'annan abubuwa, matsalolin da yake da shi na wannan shugaban Olusegun Obasanjo, ya ce wannan barawo ne, ya zo ya wanke wannan tabo da yake da shi. Na biyu kuma, shin yanzu ga bawan Allah na shugaban ƙasan, kuɗin da zai takara wahala yake neman su yake saboda ya takara. Amma shi yau mataimakin shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku, shin wannan kuɗi da yake ta watsar da su, a ina ya same su? In kana takama kai ɗan kasuwa ne, shin ɗan kasuwan nan kafin kai wannan menene sana'anka? Atiku ba ɗan kasuwa ba ne kai. Atiku, mun san kujerun da ka riƙe wannan haka kawo ga yanzu. To da Allah, in muna abu, da Allah ka kyala mutumin da yake neman ya building source in Nigeria, ya building economy. Saboda yau in ba mu ya zama to mu yau ɗanka ko baka bar mai bulo guda ɗaya ba, zai ce a ai kayi ƙoƙari, kayi fighting economy ɗin ƙasan. Kaga wanga shine adalci. Amma ba mutumin da zai zo ba kawai saboda ka saki kuɗi ka zo kai damaging economy. Wallahi tallahi nake ga maka, a Nigeria ko kuma duk sanin sai a duniya, in ba economy wallahi ba ƙasa. Wallahi tallahi. Shin ko me kake tunani, want insecurity kake nan zaka sa, menene zaka sa, sai kai building economy ɗinka. In baka yi building economy ɗinka ba, ko wani abu zaka.
To Malam Hashim, ba mu tare numfashinka ba saboda yanayin lokaci. Mun gode sosai da
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu san sunanka da kuma inda ka fito.
Tana sunana Alhaji Hamza Ahmad. Ni mutumin Samar ne.
To Malam Alhaji Hamza Ahmad.
Na'am.
Me za ka iya cewa game da zaɓen 2019, wato shekara ta 2019? Kai a tunaninka da ra'ayinka, tsakanin Buhari da Atiku, wa kake gani ya fi cancanta da ya riƙe ƙasar nan a matsayin shugaba?
Eh to, ai kamar misali, ai Buhari kuskure muka tafka ma da muka zaɓe shi ai. Mun tafka kuskure ne, saboda da yawa 'yan yara 'yan ƙanana ne suka zaɓe su wanda ba su san wane ne ake kira Buhari ba. Mu ko da yake mun san shi, mun san wane ne, ai ba ta wani dalilin da zai samu mu jefa mashi ƙuri'a ai. Saboda tsakanin Atiku da Buhari, mu a gurinmu tankar sama da ƙasa ne. Tazaran ba za su haɗu ba ai, haɗin ba zai yiwu.
To ko za ka iya faɗa mana dalilanka na cewa Atiku shi ya fi dacewa da ya zama shugaban ƙasa?
Eh, saboda ya fi shi adalci. Eh, saboda Atiku idan yi alkawari ya yana cikawa. Shi ko wannan dattijan ko wannan tsohon kai, in yi alkawari zai yi wahala ya cika, domin mun gani. Mu mun gani tun daga kan mulkin shi na soja har ya zuwa mulkin shi na da yake yi yanzu na farar hula.
To, amma baka ganin cewa Buhari ya iya bakin ƙoƙarinsa don ya tallafa Najeriya ta ci gaba kamar yadda wasu ƙasashe suka ci gaba?
Ci gaba kamar yaya? Ci gaba a zauna a ci gaba da talauci da fatara da yunwa, ci gaba ne? Shine ci gaba?
Amma kamar yadda ake maganan tsaro, Buhari ya samar da tsaro, kana ganin baka ga ƙoƙarinsa akan hakan ba?
Tsaro? Ai duk wanda ka je na maganan tsaro yanzu a Najeriya bai yi wajen Zamfara ba. Idan mutum ya kada wajen Zamfara ya ce zai wai ya zo yana gaya mana wai akwai tsaro, to muna ɗauka kawai yaudaran jama'a yake yi kawai. Eh.
Ra'ayi riga. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Izzatu Umar. Shirin Ra'ayi Riga kenan kai tsaye da ke zuwa muku daga tashar Mama Africa Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga kenan na Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
To jama'a, alhamdulillahi, ra'ayoyi iri daban-daban kenan muka ji daga bakin mutane daban-daban akan zaɓen 2019, wato 2019. Don haka kuma za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Don haka an nake so nan naɗa akwatin shirin, ni da na gabatar muku da shirin, wato Ahmad Haruna Shata, nake ce muku mu haɗu a mako na gaba don ganin sabon shirin namu mai suna Ra'ayi Riga.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga na tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga kenan na Mama Afirka Hausa.
Ra'ayi, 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 ra'ayi riga, kowa da wacce sanya. Shirin Ra'ayi Riga da tashar Mama Afirka Hausa. Tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Africa Hausa, tasha ta 127 a kan decoder DSTV Africa. Mama Africa, Mama Africa, Mama Africa Hausa, uwa ce ba da mama.
Ta 127 ta yi daidai. Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama, tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama, tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama, tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Mama Afirka Hausa, uwa ba da mama, tasha ta 'yanci sannan tana ƙayatarwa.
Golden Stars. Tasha ta 127 muke waƙewa. Tashar da ta yi zarar Afirka kun ganewa. Mama Afirka Hausa ita take shayarwa. Ta yi zarra kafa Afirka.